Idan dai za a iya tunawa, a 'yan watannin da suka gabata an fuskanci matsalar ƙarancin ruwa a garin Gusau da kewayensa, wanda ya kai al'umma ga shiga wani mawuyacin hali. To sai dai ana iya cewa matsalar ta zama tarihi biyo bayan ɗaukar ƙwararan matakai da gwamnati mai ci yanzu ta yi. Wasu al'umma da suka zanta da labarun NTA sun bayyana farin cikinsu tare da godewa gwamnati bisa wannan ci gaban.
Gwargwado ana samun ruwa, kowa ya kawo kayan shi wurin nan, insha Allah za a ba shi ruwan kuma su wadace shi.
Mun jera kwana 10, kullum sai honho ya zo, ruwa masu haske, masu kyau, masu daɗi, mara wari. Dan gaskiya alhamdulillah haka ruwan suke zuwa, kuma in sun ka zo wani lokaci har 11 suna kaiwa.
Ko bakin haka, alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara, musamman na Gusau, wannan matsala tana cikin abin da ke damun su, matsalar ruwa, kuma gwargwado ga yanzu dai ta zama labari.
Wallahi kullum kullum wata ma ko iba ba mu, saboda mun iba da yawa. Mun gode ma da Allah biya shi, Allah ƙara mai ƙwarin gwiwa.
Haka ma sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta inganta samar da wadatattun ruwan sha domin haɓaka sha'anin tattalin arzikin wannan jihar.
To mu ɓangaren honho dai muna godiya ga gwamnati gaskiya, ko muna kira gare ta da ta riƙe haka.
Muna fata mai girma gwamna Allah ya bashi ikon ɗora ba mu ruwa haka, kuma da gyare-gyaren da yake na titunan da yake na ayyukan da yake, Allah ka bashi ikon karewa lahiya.
A nashi ɓangare, shugaban gidan ruwa na jihar Zamfara, Buhari Salihu Dosara, ya ce bisa ga wadatattun kayan aikin da gwamnati ta samar, za a ci gaba da samun ruwan sha akai-akai.
An gaya wa mai girma mai daraja gwamna na cewa akwai buƙatar a samar da layi na dindindin. To wannan layin na NEPA wanda muke ce ma dedicated line da Turanci, wannan gwamnatin ta samar da shi, kuma ya taimaka matuƙa ga samar da abin da muka so na giɓin da muke da shi na rashin wadatar samar da ruwa ga al'umma, baya ga samar da chemicals.
Da wannan ci gaban, ana sa ran al'umma su taka muhimmiyar rawar gani wajen kulawa da pipe-pipe da sauran kayan aiki a cikin gari domin ci gaba da samar da wadatattun ruwan shan. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.